Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya na shan caccaka bayan fitar wasu bayanai da ke cewa ta kashe sama da naira triliyan 8 ba tare da sanya su cikin kasafin kuɗi ba. A Mali ana ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarun gwamnati da mayaka masu ikirarin jihadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kwamitin bincike kan cin zarafin fararen hula a Sudan. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wata sabuwar takaddama ta kaure a Najeriya bayan fitar wasu bayanai daga asusun lamuni na duniya IMF da ke cewa gwamnatin ta kashe sama da naira triliyan 8 ba tare da sanya su cikin kasafin kuɗin ƙasar ba. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Dambarwar siyasar ta barke ne a yayin da hukumar IMF ta saki mage a buhu a wasu bayanai da ta fitar da ke cewa gwamnatin Najeriya ta kashe sama da naira tiriliyan 8 da ba a samu bayanansu a cikin kasafin kuɗin ƙasar ba. Honorable Barista Ibrahim Bello Rigacikun masanin doka ne kuma ɗaya daga cikin jagororin siyasa a Najeriya, sannan kuma kusa a jam'iyyar APC.
Irin wannan abin ya faru, a nazari na ganin abin da ya kamata shine gwamnati ta faɗa ma al'umma gaskiya, a faɗa gaskiya akan abin da ke faruwa. In abin da IMF suke faɗi ba haka ba ne, to mu ne muke da haƙƙi 'yan Najeriya a gaya mana ga abin da wanda suke faɗi suke jin kuni ba gaskiya ba ne, ga gaskiya lamari. Wannan shine aka yi, za a gane gwamnati na da gaskiya, za a gane abin da wayannan turawa suke faɗa mana ba haka yake ba. Mu kuma za mu ɗauki abin da shugabanninmu ne da muka zaba suka faɗa mana, ba abin da turawa suka faɗa mana ba.
A nashi ɓangaren, Muhammad Sabo Bakin Zuwo, jagoran jam'iyyar adawa ta NDC na yankin arewa maso yammacin ƙasar, na cewa wannan ba abin mamaki ba ne.
Wannan ma menene abin mamaki a wannan gwamnati ta Omologo? Ita kanta gwamnatin Omologo din an san da yadda ta zo, kuma an san yadda ta yi da take tafiyar da mulkinta. Saboda haka idan har su IMF za su ce ga laifi ko ga sata ko ga sama da faɗi, to ai mu mun fi su sanin akwai wannan. Saboda haka mu abun kirki ne in an ce gwamnatin nan ta yi, za mu yi mamaki, ba abun tsiya ba. Dama abun tsiya sana'a ta ce.
A yanzu haka dai lamuran siyasa na ƙara tsami tsakanin jam'iyya mai mulki da ta 'yan adawa a Najeriya, musamman a daidai lokacin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa. Nasir Sani, RFI.
Fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya Femi Falana ya ce 'yan sanda sun kama mahaifin Prince Adeyemi Adeniyi, mutumin da ake zargi da kafa hukumar bogi a ƙasar. Falana ya ce jami'an tsaro ne suka kai samame gidansa da ke Ogbomosho a jihar Oyo, yana mai cewa babu wata dokar ta ce a kama mahaifin mai laifi saboda an gaza kama shi. A gefe guda kuma ofishin akanta janar na tarayya ya yi watsi da rahotannin cewa an buɗe wa hukumar ta Adeniyi asusu a babban bankin Najeriya CBN, duk da tabbatar da hakan da fadar shugaban kasa ta yi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jaridan Najeriya ke ci gaba da bankaɗo bayanai waɗanda ke tabbatar da wanzuwar wannan hukuma, inda aka gano yadda aka ɗauki ma'aikata da amincewar gwamnati. Kana akwai zargin sa hannun jami'an gwamnati da dama da wasu hukumomi a ƙirƙirar ta. Gwamnatin Najeriya ta sanar da mutuwar 'yan ƙasar ta guda biyu a sakamakon rikicin kyamar baƙi da ke ci gaba da faruwa a Afirka ta Kudu yanzu haka. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da ofishin diplomasiyyar Najeriya da ke birnin Johannesburg ya fitar, ta ayyana sunayen mutanen da Emeka Iriogbu da kuma Musa Joe, kuma dukkaninsu sun rasa rayukansu ne a ranar 28 ga watan jiya kafin cikar wa'adin 30 ga wata da 'yan ƙasar suka baiwa bakin haure da su fice. Sanarwar ta ce fusatattun matasan sun halaka Musa Joe a yankin Witbank da ke lardin Mpumalanga, yayin da 'yan sanda da kansu suka kashe Mr. Iriogbu a yankin Pretoria. Bayanai sun ce kafin mutuwar Iriogbu, sai da 'yan sanda suka azabtar da shi kafin daga bisani suka halaka shi. Wannan sanarwa na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi watsi da buƙatar Najeriya na neman diyar mutanen da aka haddasa wa asara yayin wannan rikici. Kawo yanzu Najeriya ta kwashe 'yan ƙasar ta sama da 859 waɗanda suka nemi a mayar da su gida bisa raɗin kansu sakamakon tsanantar rikicin. Bayanai sun ce 'yan ƙasashen Najeriya, Ghana da kuma Zimbabwe ne suka fi shan kyara a ƙasar ta Afirka ta Kudu.
Amurka ta ce za ta sanya idanu sosai a zaɓen Najeriya na shekarar 2027, tana mai gargaɗin cewa tallafin tsaro da kuɗi da za ta baiwa ƙasar zai ta'allaka ne kan batutuwan 'yancin gudanar da addini da kuma yadda zaɓen ƙasar ya gudana. Dan majalisar Amurka Riley Moore ne ya bayyana haka yayin wata hira da gidan talabijin a ƙarshen mako da yake amsa tambaya game da zaɓen Najeriya mai zuwa. Moore ya ce babban zaɓen na da matuƙar mahimmanci ga Washington, a don haka za su sanya ido sosai a kai. A wata wasiƙa Da ta aika wa ofisoshin jakadancin ƙasar da ke sassan duniya, ma'aikatar harkokin wajen Jamhuriyar Nijar ta buƙace su da sanya ido kan waɗanda ke sukar lamirin mahukuntan ƙasar. Bubakar Dan Zurmani shine mai magana da yawun ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula da 'yan siyasa na yankin Sahel da ke zaune a ƙetare, wato ADS, ya bayyana matsayinsu a game da wannan batu.
Lalle wannan wasiƙa da shi minista na Nijar ya tura ambasadar da kwansila da hamma neman haɗin kan ƙungiyoyin 'yan Nijar da suke zamne a ƙasashen waje. To mu a da muna tir da Allah wadai da irin waɗannan dokoki masu tauye haƙƙin ɗan adam. Kuma muna tar da shi mai girma minista da cewa wannan wasiƙa tashi ta saba ma doka ko dokokin Nijar, kuma ta saba ma dokoki na ƙasashen da mafi yawa 'yan Nijar suke zamne da masu amfani da mulki na demokaradiyya. Muna kira ga su ambasadar da kwansila da su ƙungiyoyin na 'yan Nijar da suke a zamne ƙasashen waje ga su ba da goyon baya ko haɗin kai domin a yi amfani da wannan wasiƙa wadda take so ta mayar da su 'yan leƙen asiri. To shi ko leƙen asiri zai kawo rarrabuwar kanun jama'a.
Bubakar Dan Zurmani, ɗan Nijar da ke zaune a ƙetare. Har zuwa yau Litinin an ci gaba da gabza faɗa tsakanin dakarun gwamnatin Mali da ke samun goyon bayan sojin hayan Africa Corps, wato Corps na ƙasar Rasha, musamman a barikin sojin Anefis da ke yankin Kidal, arewacin ƙasar ta Mali, da kuma mayaka masu ikirarin jihadi. Bayanai sun tabbatar da mutuwar mutane da dama daga ɓangarorin biyu yayin da aka fuskanci wasu har-hare daga masu ikirarin jihadi a yankin tsakiyar ƙasar. Ahmad Yahya, mazaunin yankin arewacin Mali mai fama da wannan rikici ne, ya bayyana mana halin da ake ciki yanzu haka.
To, game da labaru waɗanda muka ji dai, an nuna cewa sauran wurare waɗanda aka kai hari, iko na ƙasa ya samu ya mayar da martani, kuma mutane waɗancan maharan sun janye. Sai dai ɓangaren Anefis can ne cikin jihar Kidal, ko jiya dai an kai hari can, har cewa yalla sun ini suna yi, kuma akwai ma renfort da ya so ya zo nan wurin Anefis, wannan an tarbe shi, 'yan ta'adda sun tarbe shi, sun fatattake shi. To bamu sani ba renfort in ya samu ya kai ko bai kai ba.
Ahmad Yahaya kenan, mazaunin yankin arewacin Mali. Kamfanin Gola NLG zai janye babban jirginsa na sarrafa iskar gas, wato FLNG Hilli Episeyo, daga gabar tekun Kribi da ke Kamaru bayan karewar yarjejeniyarsa ta shekaru 8 tare da sauya akala zuwa kudancin Amurka bayan tayin da ya samu mai cike da riba mai gwabi. Shamsiya Haruna na ɗauke da karin bayani.
Kamfanin ya sanar da komawa ƙasar Argentina da ke kudancin Amurka bayan ya sanya hannu kan wata sabuwar kwangilar iskar gas mai tsoka ta tsawon shekaru 20. Jirgin zai kammala aiki da kamfanonin Perenco da kamfanin mai na ƙasa na Kamaru a cikin watan nan na Yuli. Daga nan ne zai wuce yankin Gulf of San Matias da ke Argentina don fara aikin yarjejeniyar shekaru 20 da kamfanin Southern Energy, wato haɗakar manyan kamfanonin iskar gas na ƙasar, wanda aka tsara zai fara aiki a tsakiyar shekarar 2027. Babban dalilin da ya sa Gola LNG bai sabunta kwangilarsa da Kamaru ba shine saboda iyakar yawan iskar gas ɗin da zai iya samarwa a ƙasar, wanda ke takaita kuɗaɗen shiga na kamfanin. Sabuwar kwangilar ta Argentina ana sa ran za ta riƙa tara masa kusan dala miliyan 285 a matsayin riba a kowace shekara.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da ƙudurin dokar da ya Allah wadai da yadda dakarun RSF ke ƙara kai hare-hare a Al Ubaid da ke Sudan, inda ta kafa kwamitin binciken gaggawa kan zargin cin zarafin da ake aikatawa a birnin. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Birtaniya tare da wasu ƙasashe 14 ne da suka gabatar da ƙudurin, inda suka yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar dakarun RSF sun aikata manyan laifuka a lokacin ƙwace iko da birnin Alfashir da ke Darfur ta Arewa a bara. Wakilin Birtaniya a ɓangaren kare haƙƙin bil'adama ya shaida wa hukumar cewar ya kamata a dakatar da wannan mummunan lamari. Shi ma wakilin ƙasar Afirka ta Kudu Zahir ya goyi bayan ƙudurin, inda ya buƙaci gaggauta ɗaukar matakan da suka kamata kan lamarin daidai lokacin da RSF ke sake amfani da salon kisan.
Kare dangin da suka yi amfani da shi a Alfashir. Ko a ranar Juma'a da ta gabata sai da babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewar yankin Al'ubaid na fuskantar mummunar bala'i, domin ofishinsa ya tattara bayanan kashe-kashe da sace mutane da azabtarwa da kuma fyaɗen da ake aikatawa a yankin. A baya dai RSF ta sha musanta irin waɗannan zarge-zargen cin zarafin da ake mata, tana mai cewar abokan gabansu ne ke ƙirƙirar labaran ƙarya da kuma tuhume-tuhume a kansu.
Mahukunta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun tabbatar da karuwar adadin waɗanda suka kamu da cutar Ebola zuwa 1561, yayin da adadin waɗanda suka rasu ya kai 560. Ma'aikatar lafiyar Congo ce ta sanar da haka a daren jiya Lahadi, daidai lokacin da ma'aikatan lafiya ke barazanar tsunduma yajin aiki saboda rashin biyan su haƙoƙinsu. Jami'an da aka tura zuwa lardin Ituri inda cutar ta fi kamari sun baiwa gwamnati wa'adin sa'o'i 24 don biyan su haƙoƙinsu tare da inganta yanayin walwalarsu ko kuma su tsunduma yajin aiki. 'Yan sandan Tanzania sun kame wasu mutane da ake zargin na shirya zanga-zanga da kuma wani shirin kashe shugabannin gwamnatin ƙasar. Mai magana da yawun 'yan sandan David Misime ya azantawarsa da manema labarai ya ce jami'an tsaro na ɗaukar matakan da suka dace don tabbatar da zaman lafiyar ƙasar. Kana suna sanya ido kan mutanen da suke yunkurin wato wargatsa tsaron Dar es Salaam. David ya yi zargin cewa mutanen sun tsara kai hare-hare kan jami'an gwamnati tare da lalata dukiyoyin gwamnati da na ɗaiɗaikun mutane baya ga farmakar makarantu da jami'an tsaro. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A yau Litinin an ci gaba da gudanar da addu'o'i da kuma jerin gwano domin karrama jagoran juyin juya halin musuluncin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya rasu a ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata sanadiyar har-haren Amurka da Isra'ila. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Duk da cewa mahukunta ba su bayyana adadin mutanen da suka halarci wannan jana'iza da aka fara tun ranar Asabar da ta gabata ba, amma masu hasashe na cewa adadin waɗanda suka hallara daga ciki da wajen ƙasar zai iya zarta miliyan 15 zuwa 20. Tsawon kwanaki 2 a jere an baiwa jama'a damar yin bankwana da jagoran wanda ya rasu yana da shekaru 80 a duniya, wadda aka ajiye akwatin da ke ɗauke da gawarsa a babban masallacin birnin Tehran. Kuma da dama daga cikin Iraniyawan na yin kira a ɗauki fansar jinin jagoran nasu ta hanyar kashe shugaba Donald Trump da Firayim Ministan Benjamin Netanyahu. A wannan Litinin duban dubatar mutane sun yi tattakin akalla kilomita 20 don ratsa birnin Tehran da gawar jagoran da ta 'yarsa da surukansa biyu da kuma jikarsa ɗaya waɗanda suka rasa rayukansu lokacin farmakin na Amurka da Isra'ila. A ranar Alhamis mai zuwa ne za a rufe gawar Ayatollah Ali Khamenei a garinsa na asali wato Mashhad da ke gabashin Iran, bayan an zagaya da gawar a garin Qom kudancin birnin Tehran, tare da yiwuwar zagayawa da gawar a garuruwan Najaf da Karbala da ke cikin ƙasar Iraki.
Rikici a gidan yarin Sri Lanka ya yi sanadin rayukan mutane 23, ciki har da gandirebobi shida, yayin da wasu mutum 100 suka jikkata. Mahukuntan ƙasar ne suka sanar da haka a yau Litinin a rikicin gidan kaso mafi muni da Sri Lanka ta gani cikin shekarun nan. Ministan shari'ar ƙasar Harshana Nanayakkara ya ce rikicin ya fara ne a daren ranar Lahadi a gidan yarin Negombo da ke ɗauke da dubban fursunoni. Bayan faɗaɗar rikicin ne kuma fursunoni mata suka haye kan katanga tare da buƙatar sakin sunan take. Ko da yake ministan ya ce hukumomi sun fara shirin raba ɓangarorin da ke rikici da juna a cikin gidan yarin. Gobarar daji a kudu maso yammacin Faransa ta tilasta kwashe mutane fiye da 10,000 daga wasu tarin garuruwa da ƙauyuka da ke kusa da iyakar Spain, yayin da mahukunta ke gargaɗin iska mai ƙarfi ka iya ta'azzara wutar a yau Litinin. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta aike da jiragen feshin ruwa ga Faransa daga Cyprus da kuma Sweden don taimakawa jami'an kashe gobara a kewayen birnin Perpignan. Tuni gobarar dajin ta ƙone hekta 4,600 na faɗin ƙasa a Faransa, a wani ne da ƙasashen Turai guda shida yanzu haka ke fama da wutar sakamakon tsananin zafi a nahiyar. Ƙasashen da gobarar dajin ta fi kamari a can sun hada da Faransa da Portugal da Girka da Spain da kuma yankin Balkan. Gwamnatin Siriya ta ce shugaban Faransa Emmanuel Macron zai kawo ziyarar aiki a ƙasar irinta ta farko da wani shugaba daga ƙasashen Yammacin duniya zai kai tun bayan zuwan Ahmad Al-Shara karagar mulki a shekarar 2024. Kamfanin dillancin labaran Siriya ya ce yayin ziyarar Macron a ƙasar, ana sa ran shugabannin biyu tattauna batutuwa da dama, ciki har da ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ƙungiyar Hamas ta sanar da rusa gwamnatin da ke jagorantar Zirin Gaza ta kusan shekaru 20, matakin da ke share hanyar kafa sabuwar gwamnatin Falasɗinawa.